Gaskiya na samu littafin saboda sanda na yi shi kawai ina ganin ni ƙarama ce, kawai na yi jagwalgwalo na ne haka dai na yi. So daga baya abin sai ban mamaki, ya karɓi har abroad, har Saudiya. Kuma ban ma yi niyyar ci gaba da rubutu ba, amma littafin Kainuwa da ya karɓo mutane sai suka sanya ni na ci gaba da rubutu. Ni dai an haife ni a cikin Kano a unguwar Giginyu, kuma na yi firamare a unguwar Giginyu. Daga baya na yi sakandare ɗina a GASS Sumaila. To daga baya bayan na yi aure kuma na yi Sa'adatu Rimi College of Education, na karanci English Hausa. Bayan na yi NCE da shekara 2 na fara aiki, bayan na fara aiki da shekara 2 sai na koma in service, na karanci BA English a undergraduate da ke Bayero University. Eh to, gaskiya ni dai da farko dai rubutu kamar that is my hobby. Kamar dai tun ina yarinya nakan ɗauki memo haka, 'yar takarda, in rubuta labari sai nake jin shi a kaina. Wani ya salwanta haka. Daga baya dai kuma a 2011 kenan, 2011, sai na fara karanta, sai na fara rubutun Kainuwa, sai da na cika memo. Daga baya kuma sai na expanding ɗin shi zuwa long wannan book. Yawwa, eh, babban littafi. Eh, gaskiya dan ni wani lokacin labari ne gaskiya yake zuwan min haka. Wani lokacin ma cikin dare na farka sai abin izo min. So a maimakon idea ta ɓace sai in ɗau ɗan na ɗan jotting haka sai na ajiye shi. Gaskiya hakan ne, dan sometimes ni nake rubuta littafi amma daga baya sai in zo in karanta shi. Shine Kainuwa.
A wace shekara kika rubuta?
A shekarar 2011, shekara ta 2000, I mean da 11 kenan. Gaskiya na samu littafin saboda sanda na yi shi kawai ina ganin ni ƙarama ce, kawai na yi jagwalgwalo na ne haka dai na yi. So daga baya abin sai ban mamaki, ya karɓi har abroad, har Saudiya. Littafin ban tsammaci ba. Yanda su mutane suka dinga yi min akan Kainuwa, sai na ji kawai ina wani shibarin akan kamar ina ban ɗauka haka abin zai yi nisa ba haka. Eh, kuma ban ma yi niyyar ci gaba da rubutu ba, amma littafin Kainuwa da ya karɓo mutane sai suka sanya ni na ci gaba da Eh, yawwa, gaskiya.
Sai ya zaburar da ke. To kin yi magana har ƙasashen waje, har da su Saudiya a ciki. A wancan lokacin littafin bugagge aka ɗauka aka kai musu ko?
Eh, gaskiya na publishing. Ni dai a Kano na yi publishing ɗina na yi, amma kawai na ga number an kira ni Saudiya, an ce daga can ne littafi na an gan shi, waye ina za a samu siri. So dama already da na yi ni 1, 2 to 3 na saki. So sai aka ɗan riƙe 3 ɗin, sai aka ce sai mutane sun karɓa, sai an ga yanda ya karɓu. So some da kuma bayan ya karɓu ɗin sai aka sake shi, da kuma waɗanda suke nema sai aka sake buga 1 and 2, sai aka sake shi tare da 3, amma 3 ɗin ya fi yawa. To shi ne haka suke ta tambaya ta ya za a yi 3 ya fita. Na ce ni na riga na rubuta muku 3. To yanda suka wannan ɗina ma sai nake jin da ban rubuta ba gaskiya ba zan iya ci gaba, saboda ni ina tunanin kar in wa mutane abin da ba shi suke so ba. Sun ce ai already na riga na rubuta muku. Shine aka dinga to.
Na'am, to mun ji littafin ki na Kainuwa shine littafi na farko.
Haka.
Za a iya cewa kusan shekara 12 yanzu.
Eh, gaskiya.
Daga wancan lokacin zuwa yanzu an yi littattafai kamar guda nawa?
Eh to, gaskiya na yi su 1 and 2 and 3 at least 15.
Guda 15.
15, eh.
To za mu so mu ɗan ji sunayen su ko da kaɗan ne.
Eh to, na yi Kainuwa 1 and 2 and 3. Sai bayan na yi Kainuwa 1 and 2 and 3 sai na yi Tattalin Mace, sai na yi Auren Bazata, shi ma 1 and 2 and 3, kowanne 1 and 2 and 3. Sai na yi Rikicin Ƙauna, sai na yi kuma Asalinsu Ɗaya. So yanzu haka kuma akwai wasu a ƙasa wanda na yi ban wannan ba, ban yi ba. Ban riga na sake su ba, amma already suna nan, saboda matsala dai haka gari ya sa ban sake su ba. Sai kuma yanzu insha Allah nan gaba nake so zan sake su. So.
To shine ai maganar mu ta baya da na ce maka, shine dalilin da ya sa mutane suka sa na dinga jin wani abu na ba daɗi, saboda gani nake kamar sun ɗauke ni ba kai haka ba gaskiya. Saboda ni ban fuskanci wani challenging ba, sai kawai aka dinga cewa wannan kamar za ta yi daga fara wata me, sai nake jin to da na samu wani challenging haka na bai yi ba, to tunda daman ba hope ɗina ba ne in ci gaba, na ce na kainuwa ne, to da ba zan ci gaba ba. Wannan abin da suka yi mini ban samu challenging ba gaskiya, sai kawai ya sa na ci gaba da rubutu.
Dama abin da nake nufi a nan, wani lokacin wani yakan ce ya yi littafin wajen bugawa a kasuwa ba shi da kuɗin bugawa, ko kuma ya buga littafin ya kai kasuwa, waɗanda suke kasuwancin littafin sun karɓa sun sayar sun riƙe masa kuɗinsa. Ke kin fuskanci irin wannan ko?
Gaskiya na fuskanta, saboda mutane sukan ce saboda wai ko bani da zafi haka, shi yasa 'yan kasuwa in an yi marketing an karɓi littattafai na, sai in bari sai sanda na waiwayi abin. To gaskiya sai suka rirriƙe min kuɗi na. Dalilin da ya sa ma na ce maka waccan magana ta baya na ɗan ja na tsaya wasu ban yi ba, saboda gaskiya da kuɗi ake neman kuɗi ai.
To misali kusan shekaru 12 da fara fitar da littafin ki kasuwa.
Haka.
To ya za ki kwatanta yanayin rubutu a wancan lokacin da kuma yanzu? Akwai wani bambanci?
Gaskiya akwai bambanci.
To kamar wani irin bambanci?
Saboda gaskiya a lokacin mutane sun raja'a a littattafan publishing ɗin wanda aka buga hard copy kenan.
Wanda aka buga hard copy.
So yanzu kuma da wannan online ya zo, yawanci online mutum yana ganin ya je kasuwa ya siyo, ga waya za ta gama maka komai kana zaune. So kawai sai suka koma online. Haka ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa da na rubuta sai na ajiye ɗin, saboda gaskiya yanzu ba a cika ɗaukin namu ba sai na online, tunda waya za ta biya maka komai.
Na'am, wannan yana nufin cewa yanzu kenan kusan harkar rubuta littafi a buga a kai kasuwa ta mutu kenan.
Gaskiya in ma bata mutu ba ta kusa. Haka.
Yanzu misali kamar wancan lokacin tunda za a buga a kai kasuwa a karɓi kuɗi. Shi kuma ta online ta yaya ake samun kuɗi?
Eh to, ni dai abin da na sani, saboda ina group group na marubuta, sometimes ma na ga an sa ni kawai a group na marubuta, ko kuma an buɗe group da sunana. Ina group ɗin marubuta sosai. To kawai dai suna cewa sun fitar da littafi, gashi kuɗi kaza ne, ga lambar account ka saka musu, sai su adding ɗinka a group. Don haka idan mutum ya yi littafi yana saki zai sako a group. To ina jin suna ta challenging ma cewa kamar misali duk wanda ya fitar musu ba su yafe ba kai ka something dai. To kawai ni abin da nake gani, ko da ina group ɗin, tunda ina kishin marubuta, idan an saki littafi bana iya ɗaukar shi in wannan, tunda dai na sharing, kawai dai zan gani in bar shi, tunda dai duk marubuta ne gaskiya, tunda ba sa so sai ni ma bana sharing ɗin littafin da yake na kuɗi, sai dai kawai free novel. Eh to gaskiya ana samu, dan in ba a samu ba za a yi ba. Sai ki ga ƙaramar wata ma secondary school tai za ta buɗe ta yi littafin. So according to dai yanda littafin ka yi daɗi za a yi, saboda mata da yawa a gida suna zaune, to sai ka ga sun yi wannan ɗin, sun biya ɗin, sun shiga sun karanta. Ya fi mace dai ta wani zauna haka. Eh, haka gaskiya. Ana samu.
Na'am, to daga ƙarshe saboda lokaci, na san da yawa waɗanda za su kalli wannan hirar taki akwai marubuta waɗanda ko kuma waɗanda suke sha'awar su ma su zama marubuta.
Haka.
To wace shawara ce gare ki gare su?
To shawara ta dai shine kafin ka fara rubutu ka san me kake, kuma ka san wani saƙo za ka aika a cikin labarinka. Tunda gaskiya ni shi kamar yanzu rubutu da muke yi haka na Hausa is a prose ne, kamar literature ne kenan. To kamar kuma shi literature yana haskaka rayuwar al'umma, ko drama da su suke yi a Hausa fim haskaka rayuwar al'umma take. To dole dai in ka san za ka fara karatu, a yin rubutu, ka san me za a amfana daga ciki ko kuma me saƙon zai aika gare su. So shine ni dai abin da nake gani, ba ka yi rubutu tunda yanzu a online ɗin akwai wanda ake zagin su, wannan kawai suna rubutu ne kai tsaye ba su san me suke yi ba. So duk yanda dai za ka yi, ka yi iya ƙoƙarinka domin ka ga Akwai wani abu da mutum ya amfana a ciki, kar ka yi rubutu kai tsaye. Eh, gaskiya dai. So abinda yawanci fans ɗina wanda suke son littattafai na sosai suke cewa ai na yi ƙasa, na daina rubutu. So yanzu ni dai ina kira gare su, na buɗe YouTube channel mai suna Maryam Mai Dala TV through YouTube kenan. So duk mai son littafi na zai yi je ya shiga ya subscribing, ya yi following ɗina. So duk na fara ne kuma ni nake karantawa da kaina.
Na murya ne?
Eh, na murya ne. So idan ya yi subscribing a ciki zai ji muryata ina karanta. Na fara da tun daga littafi na na kaina. To kuma insha Allah in dai ka yi min subscribing za ka samu, tunda a yanzu har wannan ɗina ne rubuce-rubuce, kuma kamar dai abin da nake koyarwa da kenan a makarantar literature. Haka nan ina rubuta fim yanzu haka, insha Allah nan gaba ina so zan fitar, kuma sai kana ka yi min subscribing sannan za ka faɗa in na sauke shi ta YouTube sannan za ka gani.